الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شاءكو قوة الرجب shekara ta 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. Sannan muna cikin littafin Sunan Ibn Majah, sannan muna cikin muƙaddimarsa, sannan muna kuma babi na biyu ne ma a cikin muƙaddimar, shine babu ta'zima hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa taghlizi ala man aradahu. Babin da yake jero mana bayani akan girmama hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kaurara magana ga wanda yake ainihin jayayya ko yake musuntawa ko kuma yake muƙabalantar hadisin Annabi, wanda baya ganin girman hadisin Annabi, wanda da an faɗi maganar Annabi ya inkarinta ko kuma ya ja da ita, to a kausasa magana a gare shi. An gane, a kausasa, akwai mummunar akuba a tare da shi. Shine babun. Wannan jin mun taba hadisi akalla wajen guda biyar ko za mu tashi na shida ko na bakwai ko. Shine haddasana Hisham bin Ammarin, shine ko haddasana Hisham bin Ammarin, haddasana Yahya bin Hamzata, haddasani Burd bin Sinan an Ishaq bin Qabisata an abihi, daga babansa. Waye baban nasa? Shine Qabisatu kenan bin Zu'aibin. An gane wannan isnadi da Imam Ibn Majah ya rawaito shi min afradihi, yana daga ainihin shi kaɗai kaɗai ta da wannan isnadin. Shauran ayyimma guda biyar ba su kaɗaita, ba su rawaito wannan isnadin ba. Kuma isnadi ne wanda an gane shi Qabisatu bin Zu'aibin bai haɗu da Ubadata bin Samit ba, saboda haka akwai inkiɗayi. Ana ganewa akwai inkiɗayi, ma'ana isnadin Ibn Majah sababin Qabisatu bin Zu'aibin bai haɗu da Ubadatu bin Samit ba, bai inganta ba kenan wannan isnadi, an samu inkiɗayi. An gane tsakanin Qabisatu bin Zu'aibin da Ubadatu bin Samit ba su haɗu ba, an sami illa. Amma hadisin ya tabbata ruwa Imam Bukhari, an gane, da Imam Muslim. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi daga, an gane, an Abi Qilaba, daga Abi Qilaba, dan haka hadisin ya inganta ta wancan isnadi. An gane da kyau ko? Yake ba mu labari shi Qabisatu bin Zu'aibin, ko kuma ruwayar Abu Qilaba wacce ainihin Imam Muslim ya fitar da ita, to ta yi sufutin din wannan ruwaya. Ina fata an gane, ta yi wa wannan ruwaya mutaba'a kenan. An gane, an samu Abu Ayyub as-Sakhtiyani ya rawaito daga Abu Qilaba yace anna Ubadatu bin Samiti, Ubadatu dan Samit al-Ansariya, mutumin Madina ne, annaqiba, yana daga cikin wakilai guda 12 da Annabi ya zaɓa a cikin Madina. Ma'ana ya musulunta da daɗewa tun a Makka ya musulunta kafin Annabi ya hijira, sanda suke zuwa aikin haji. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da su tun a Aqaba, taruwan nan da ya rinka yi da su, suna fita can inda ake jifa, shi ake cewa Aqaba. An gane inda ake jifan shaidan, an gane waɗannan duwatsu. A can Annabi ya rinka ganawa da waɗannan sahabbai da suke zuwa daga Madina suka karɓi musulunci. Da suka karɓi musulunci, Annabi ya naɗa nuqaba guda 12, ya ce sun je su gaba da yaɗa musulunci a Madina. Waɗannan su ake ce musu naƙibai. To wannan bawan Allah yana da wannan darajar, suna daga cikin wanda aka zaɓa daga cikin mutanen nan na Madina guda 12, Annabi da ya wakilta su su yaɗa musulunci a cikin ƙabilunsu. Idan an an ce naqib, shi ma wata daraja ce ta musamman. Ina fata an gane, Ubadata yana cikin su. Sahiba Rasulillah, sahibin Annabi ne. An gane, sahibin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan bawan Allah gaza shine yaje yayi yaki ma'a Muawiyata, tare da Muawiya ibn Abi Sufyana, dan Abi Sufyana. Aradar Rumi, sun je sun yaki ƙasar Rum, can ƙasar Italy kenan a yanzu. Fa nazara ila nasi, a can wajen yaƙin kafin a dawo, sai Ubadatu bin Samit ya ga mutane, Wahum yatabaya'una kisar az-zahabi bidananiri wa kisar al-fiddati bidarahimi. Sai ga mutane suna cinikayya na siyan karyayyun zinare da dinare, zinare da dinare, ko azurfa da dirhami. Sai ga suna cinikayya a tsakaninsu na siyayyar karyayyun zinare adadan duna ma'arifatul wazani, adadi kawai. Sai wannan ya ɗauki zinaransa ƙwallo ƙwallayensu guda 10, wannan ya sayarwa da wannan a matsayin ya bashi ƙwallayen azurfa guda 20, ko a matsayin ya bashi ƙwallayen ainihin dirhami, an gane, dinare, ko kai ka ba da zahab shi ya baka dinare, ko ka ba da zahab ya baka fidda, ko da suna yin sa biduna ma'arifatul wazani, ba tare da an auna ba, adadi suke amfani da shi. Kawai ya ɗauko wannan ya baka wata ya baka 5, kai ka bashi 10, saboda wannan ana ganin ya fi wannan daraja, an gane, zahab ya fi fidda daraja, ko kuma a zahab ya fi naka daraja, kai naka karyayye ne, wannan ba karyayye ba ne. Irin wannan cinikai ya ga suna yi ba tare da an auna ba, shi kuma ba a yi. Cinikin zinare ba a yi sai ba tare da an san wazani ba, awo ake. In wannan giram 10 ne ya zama wannan giram 10, sannan za ku yi musanya, sannan za ku yi cinikayya. Da Allah ana ganewa. Sai ya ga suna yi kawai da adadi suke yi ba da wazani ba. Faƙala, sai Ubadata ibn Samit ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum ta'kuluna riba, kuna cin riba, wannan ciniki haramun ne, annabi ya haramta. Samitu Rasulallah, domin na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙulu, yana cewa, la tabta'u dhahaba bizahabi, kada ku ce za ku rinka sayar da zinare da zinare, illa mislan bi mislin, sai misali da misali, la ziyadata bainahuma, babu ƙari a tsakaninsu, wala nazarata, babu jinkiri wajen karɓa. Shine sharadi, kada ribal fadl ta shiga, kada riban nasi'a ta shiga. Zinare da zinare ya zama zinaranka mai giram 10 ne, shi ma zinaransa mai giram 10 ne, awo za yi. To sai ku yi musanye. Kai naka wataƙila ɗan Madina ne ko ɗan Ingila ne, shi kuma nasa ɗan Dubai ne, ba ruwanmu da kowane irin ɗan ƙasa ne shi. Mu dai sharaɗi a musulunci a auna su ya zama giram 100, wannan ma giram 100. An gane, shi ne masala bi misilin, giram 100, giram 100, mai nauyin 100, mai nauyin 100. In an zo kuma ya zama wala nazarata, babu jinkiri wajen karɓa, ya zama yadan biyadin, shine ma'ana wala nazarata. Ba yadda in karɓi naka mai giram 100 ba, sai in ce bari in matsa can in je in ɗauko, ko da kusa da kusa ne, kawai in ɗan matsa in buɗe jakata in ɗauko nawa mai giram 100 ɗin in baka, haramun ne, riban nasiya ta shiga. Sai dai ka matsa ɗin ka je ka ɗauko naka mai giram 100 ɗin, ni kuma nawa yana hannuna, sai ka zo sai ka yi haka, ka miƙa min, nima in miƙa ma. Shine wala nazarata, banda jinkiri. An gane, idan aka samu jinkirin ka karɓi nawa, ka shiga ka je ka ɗauko naka, ka matsa ka je ka ɗauko naka, an samu riban nasi'a. Idan ake ce mata riban nasi'a, dukkan su haramun ne. Ita kuma ribar fadali, idan giram 100 ne nawa, kai kuma giram 100 da waya ɗaya, ka ga an yi ƙarin waya ɗaya, ko kuma giram 100 da ƙwaya ɗaya, an gane, an samu ribar fadali, haramun ne, wuta balbal. Dan Allah ana ganewa. Ubadata bin Samit ya gaya wa jama'a, ya ce abin da annabi ya ce ayi kenan, in dai dangane da zinare ne da azurfa, irin cinikai yadda ake kenan. Faqala lahu Muawiyatu, sai Muawiya ya ce da shi, Ibn Abi Sufyana, ya Abal Walidi, ya Abal Walid, laqabin waye? Alkunya ce ta Ubadata bin Samiti, yana daga cikin yayayensa ne. La ara riba fi hadha, ni ba na ganin riba wannan, ai ba na ganin riba wannan ni, illa ma kana min naziratin, ainihin ina ganin ribar da annabi ya bayaninta, ya haramta mana ita, ribar jinkiri. Ai ribar jinkiri ce, ba ribar tafaduli ba, ba riba da ake samun fifiko tsakanin ainihin dinare da dinare, azurfa da azurfa, an gane, diamond da diamond, ba wannan bace ni a gane na. Ta riban nasi'a ce, an gane, domin annabi na cewa la riba illa fi nasi'atin. Ita yi uzurin da za yi makina. Ana ganewa da kyau ko? Faƙala Ubadatu, ga mahallin karatun nan, sai Ubadatu ya ce, uhaddisuka an Rasulillah, ina zantar da kai, ina cewa annabi ya ce, Wa tuhaddisuni an ra'ayika, kai kuma kana zantar da ni akan ra'ayinka, kana ganin ni la'ara a ra'ayina ni ina ganin ribar da aka haramta ita ce ribar nasi'a. La'in akhrajani, wallahi idan Allah ya fitar da ni, la'in akhrajani Allah, idan Allah ya fitar da ni daga garin nan na ƙasar Rum, muka koma garinmu, muka koma Sham, la usakinuka, ba zan ƙara zama da kai ba. Bi ardin laka alayya fiha imratun, ba zan ƙara zama a ƙasar da kake shugabanci ba. A ce kana ci gaba da shugabanta ta, ba zan ƙara ba. In ce ma annabi, jama'a kuna jin wata galiza ɗin ko? Wata galiza alaman aradahu ko? Girmama maganar annabi da kaurara magana ga wanda ya yi mu'arada. In ce ma annabi ya ce, kai kuma ka ce ga ni ko a gani na abu kaza ne. Ce in gaya ma haka, ba zan ƙara zama a garin da zaka ci gaba da shugabanta ta ba. Falan ma kafala, ana dawowa daga yaƙin nan na Rum, lahiqa bil Madina, ya hada ina sai na sai ya koma Madina, dan na ya tafi Madina. Faqala lahu Umar bin al-Khattab, Umar a lokacin shine president, shine shugaban kasa, sai ya ga ya dawo. Sai ya ce da shi, ma aqada maka ya Abal Walidi, ya Abal Walidi, me ya dawo da kai? Lafiya, me ya dawo da kai? Fa qassa alaihi alqissata, ya bashi labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da sayyidina Muawiya. Wa ma qala min musakanatihi, da irin alƙawarin da ya ɗauka kan kansa, ya ce shi ba zai ƙara zama da shi ba. Duk ya gaya wa sayyidina Umaru. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce, irji ya Abal Walidi, ya Abal, koma ila ardika, ƙasarka, kai ka zaɓe ta. Da kansa ya zaɓi tafiya Sham don koyar da ilimi. Kuko kun ɗarare a garinku, kun yi ku yau. Da kansa ya zaɓa, an gane, ya yi hijira daga Madina, ya ce na tafi Sham. Don me? Madina fa tafi Sham fa alheri a wajensu, sun fi ƙaunarta da komai. Me ya tafi? Ila ta'alimi wa da'awa ila sunna. Ya tafi koyar da mutane da kiran mutane zuwa sunnar annabi, da kiran mutane zuwa addinin Allah. Abin da ya tafi kenan fa, amma ya haƙura ya dawo. Ce koma, koma garinka da ka zaɓa. Faqabbaha Allahu aradan, a wata ruwaya faqabaha, kakka gyara duk ɗaya ne. Faqabaha Allahu aradan lasta fiha wa amsaluka. Allah ya nisantar da alkhairi, kaji fa, Allah ya nisantar da alkhairi da ƙasar da baka cikinta, ƙasar da iri-irinka ba sa cikinta, in kai ma baka cikin ƙasar. An gane, lasta fiha wa amsaluka, wannan ƙasa alheri yayi nisa da ita. Wannan ƙasa Allah ya kwashe mata albarka, ƙasar da babu irinka, babu irin misalinka, masu ilimi na addinin Allah, masu aiwatar da biyayya ga sayyidina Rasulullahi, masu kira zuwa sunnar annabi, masu kare martabar maganar annabi, ba masu bin ra'ayin mutane ba akan ra'ayinsu in sun zo da shi su ƙyale maganar annabi. Irinka a ce babu ka irin wannan garin, babu ka irin wannan ƙasar, iri irinka babu su a wannan gari. Malam, wannan ƙasa Allah ya kwashe mata albarka. Jama'a dan Allah ku ji fa. Kaga wannan ya isa at-taghliz, ya isa ta'zim ko girmama hadisan annabi da wat taghliz ko da kaurarawa. An gane, kaurara batu malam, da kaurara hukunci ga wanda yake ainihin ja da magana annabi ce da kai wane ya ce annabi ya ce, ka ce ai shehi ya ce. Jama'a daina, babu kyau, wallahi al'azimu babu kyau. An gane ko ba a yi. Wane ya annabi ya ce, ka ce ai an ce sahabi kaza ya ce ko shehi ya ce, ba a yi, ba a yi malam. Sai yanzu nan hekwaran kwasa ta sauka, Allah ya tsine ma, ba a yi. An gane, kuma duk garin da aka rasa malamai na sunna, malaman da za su koyar da addinin Allah, sai kira zuwa addinin Allah da aiki zuwa sunna, wannan garin ba shi da alheri, ba shi da albarka. Haka sai na Umar ya faɗa. Faqabaha Allahu, akwai ruwaya faqabaha, wannan baɗin a yi mata tashdidi. Faqabaha Allahu ardan, ko faqabaha ma'anarsa akwai ta Qur'ani minal maqbuhina, akwai ta Qur'ani ko akwai ta me farkon ayar ma minal maqbuhina, waɗanda Allah ya yi nisa da su daga alkhairinsa. Ƙasan nan Allah ya yi nisa da alkhairi daga dukkan ƙasar da baka cikin wannan ƙasar, kuma iri-irinka masu da suka sani addinin Allah, suka fahimci addinin Allah, suke kira zuwa addinin Allah, suke kira zuwa sunna, babu su a ƙasar. Wannan ƙasar Allah ya kwashe mata albarka. Wa kataba ila Muawiyata, ya rubuta takarda sai na Umaru zuwa Muawiya, ga abin da yake cewa cikin takardar: la imrata laka alaihi, Yanzu kai ba shugabansa ba ne, babu shugabanci a kansa, ba ka ƙara ba shi wani umarni ya ɗauka ba. La imrata, imrata shugabanci, ba wani shugabanci a kanka, an gane, da za ka ƙara yi wa Ubadatu bin Samit, shi ma mai zaman kansa ne, kaji ba. Kuma wa hamilin nasa, ka tirsasa mutane, dole ne a matsayinka na shugaba ka tirsasa mutane, an gane, alama ƙala akan duk abin da Ubadatu bin Samit ya faɗa. Fa innahu huwa la'amru, a wata ruwayar fa innahu huwa la'amiru, akwai ta ruwayar, wataƙila akwai ta nusarka. Fa innahu huwa la'amru, domin abin nan da ya faɗa Ubadatu bin Samiti shine abin da ya daidai da maganar annabi, shi ya daidai da shari'ar Allah, shi ne daidai. Ko kuma fa innahu huwa la'amiru, ka sani shine mai umarni akan addinin Allah. Kai dai ka zama shugaba ne na tursasa al'umma akan haɗa umarni daga bakin Ubadata, amma ba kai ba. Sai Allah jama'a, ku ji gallazawa, ku ji ganin girman hadisin annabi mala inda aka share yanzu mala. Ina fata an gane. A ɗau mutane a tura su ƙauyuka su je su koyar da addinin Allah, sunnar annabi. A gwamnatance wannan ya kamata a ringa yi mala. An gane, malamai masana addinin Allah su shiga loko-loko, gashi nan malam ina. An gane, ka je ƙauyuka gani inda ake ta maguzanci, ka je ƙauyuka ka gani mala. An gane, akwai wanda ya je yake gamun ya je wani biki ya dawo ya ce wallahi kullum kwana 7 ne zai kwana 2 ya kudu da irin jin kalmomi munana da ya rinka ji mala. Kuma yau musulmai ne suke yi wa Allah, musulmai ne suke gaya wa Allah malam. Jahilci ya kai jahilci a nan ba ƙauyukanmu, kar ka ba wani ƙauyuka ba, nan ƙauyukanmu nan kawai malam suna fama da jahilci. Kai, musulmai suna buƙata zuwa gyaran musulunci, musulmai suna buƙata a ƙara fahimtar da su addinin musulunci. Ba fa wai mu je mu jawo ma arna ba, ba fa mu je mu jawo arna ba. Wani da yake ban labari da ya je ƙasar nan ta ainihin wannan Uganda, yake cewa wallahi malam mu a Uganda, an gane, musulman Uganda suna buƙatar musulunta. To kar ka ɗauka sai an je da nesa, wallahi ƙauyukan ma haka. Allah da gaske nake ma, suna musulunci ne ma ba san shi ba. An gane, domin kuwa shirka suke ta yi kullum. An gane, kullum haka suke ta yi, da buƙatar aje a koya musu addini gangariyan Allah. To kun ji jama'a, wannan hadisi jama'a kun ga me yake nuna mana? Yana nuna mana girmama hadisan annabi. Kada a faɗi maganar annabi tabbatacciya ingantacciya daga bakin annabi ka ce to ai kuma ba zance wani ai kuma ana faɗar ta, ba zance ai kuma ga haka ce wani ya faɗa, ga ai an ce kaza, an ce ba a yi. Da zarar an ce magana ta tabbatar ga bakin annabi shikenan, sam'an wa ta'atan abita kawai malam. Allah ka datar da mu. Wannan hadisi ya inganta, amma ruwayar da aka rawaito, an gane, ya shahadu lahu ma akhrajahu Muslim an Abi Qilaba, shine inganta wannan hadisin. Akwai ruwaya ingantacciya, amma ita wannan isnadin na Ibn Majah na ce maka akwai inkida'i tsakanin, an gane, Qabisat bin Zu'aibin bin Abi Zu'aibin da Ubadat bin Samiti. To akwai ruwaya ingantacciya, an gane, wanda Imam Muslim ya fitar da ita daga Ayyuba, an gane, As-Sakhtiyani daga Abi Qilaba. Qilaba ya rawaito ta daga ainihin Abul Ash'athi. Abul Ash'athi ya ce ni a gabana akai. Ina ba ta an gane, ya ba da wannan labarin irin yadda ka ji a hadisin nan. Dan haka wannan hadisi sahihi ne, ingantacce ne. Dan Allah ana ganewa, mu dora. حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن ابن عجلان عن بأنا عون بن عبد الله عن عبد الله بن مسعود، دقى عبد الله بن مسعود عن بأنا عون بن عبد الله. شي ما نن akwai inkida'i, wannan ruwaya da'ifiya ce saboda akwai inkida'i tsakanin Aunu bin Abdullah da Abdullahi dan Mas'ud. Ai ma'ana Aunu bin Abdullahi bai ga, an gane, bai ga Abdullahi dan Mas'ud ba. Amma wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'udu da aka rawaito daga bakinsa ya inganta da hadisin Sayyidina Ali da za mu rawaito. Gashi nan muna gama shi za mu shiga na Sayyidina Ali. An gane, kuma duk lafazin iri ɗaya ne, shine ya inganta wannan ruwaya daga Abdullahi dan Mas'udu, Abdullahi dan Mas'ud, wanda shi ma yana da hadisi 131 a cikin wannan littafi Ibn Majah. Ga na farko daga ciki da za mu fara kawo ma. An gane, Abdullahi dan Mas'udu yana ɗaya daga cikin sahibin nala ake kiransa mai kula a bakin annabi da baki da baki, ya ce na sauke alkur'ani a wajen annabi.
Na karanci Alƙur'ani, na haddace Alƙur'ani. Annabi yana cewa duk wanda yake son ya karanta Alƙur'ani kamar yadda aka saukar da shi, to ya karanta shi da ƙira'a. Akwai ƙira'arsa, da ƙira'ar Abdullahi dan Mas'udu. An gane ko? Shi yake kula da takalmin annabi. Da zarar ma'ana, da zarar annabi ya tuba takalmi, shi yake kula ya ɗauke ya makale. Shi yake kula da asuwakin annabi. Ai da annabi ya buƙaci asuwaki, shi zai miƙa mara. In ya ƙare, shi zai tafi ya hau kan bishiya, kuma gajere ne wada. Shi zai je ya hau kan bishiyar ya kakkaro, ya zo ya tanadar ya ajiye kusa da annabi. Da annabi zai tashi alwala, ya buƙaci ruwan alwala, ya miƙa annabi asuwaki, ya miƙa wa annabi ainihin wato butar alwala. Ka ji ba inda ya albarka mala. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Allah ya datar da mu. To shi yake ba mu wannan asari ne kenan, magana ce ta Abdullahi dan Mas'udu da take nuna mana girman hadisin annabi. Qala Abdullahi dan Mas'udu ya ce, idza haddathtukum an rasulillahi haditha, a wata ruwaya kenan, idan na zantar da ku wani hadisi na ce muku annabi ne ya faɗa, idan na zantar da ku wani hadisi na ce da ku daga annabi yake, fa zunnu bi rasulillahi, to ku yi kyakkyawar ƙudircewa, ku yi kyakkyawar ƙudircewa ga annabi ɗin nan, allazi huwa ahnahu, ku ƙudirce ga abin nan da aka ce annabi ya faɗa, ku ƙudirce abin da ya fi daidai da annabi. Wa ahadahu, ku ƙudirce abin da ya fi cancanta ga cikar koyarwar annabi. Ku yi ainihin wato me wa ataqahu, ku yi mar kyakkyawar riko da abin da shi ya fi cika wajen tsoron Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan aka ce ma annabi ya faɗa, to magana nan ta annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai aka ce annabi ya ce ayi kaza ko ya aikata kaza, to ka rinka ɗaukar abin nan da annabi ya faɗa, kai mar kallo, kai mar ji, an gane, kai mar ƙudiri a zuciyarka, ƙudirin da wannan abu shi ya fi kyakkyawa, shi ya fi dacewa da annabi, shi ya fi shiriyar, ba wata shiriya da tafi wannan shiriya ta annabi, babu wani abu na tsoron Allah da ya fi wannan abun tsoron Allah. Irin wannan kyakkyawan zaton za ku ringa yi, kar ku ringa yi min mummunan tunani. An gane, kar ku rinka yi mara kashashiyar tunani, mummunan tunani, tunani shiriya wacce take bata kamata ba, abinda bai cancanta ba, abinda bai kamata ba, kar ku rinka wannan tunanin ku ce za ku raba wa annabi. Ku rinka raba wa annabi, wato ai wannan abu da aka faɗa aka ce annabi ne ya faɗa, to ba abin da ya fi shi tsoron Allah, ba abin da ya fi shi shiriya, ba shiriyar da tafi wannan magana ta annabi. Ina fata an gane, babu tsoron, ba abin da ya fi wannan magana ta annabi tsoron Allah. Me za ka da ya fi tsoron Allah? Abin da ya kamata ku ringa yi kenan. حدثنا محمد بن بشار حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة. إيه؟ Ban tsallake komai ba ne, shine dai. An Shu'ba ana Amr bin Murrata ana Abil Bakhtari ana Abi Abdurrahman As-Sulami ana Ali bin Abi Talib, daga Aliyu dan Abi Talibin. Wannan shine wanda ruwayarsa ta tabbata a isnadi. Da Allah kuna ganewa? To shi ma kuma irin magana Abdullahi dan Mas'udi ne. Yasa sai malaman hadisi sai su ce ma hadisin Abdullahi dan Mas'udu ko asarin Abdullahi dan Mas'udi sahihun ne, amma bi hadisi Aliyin. An gane? Ya inganta amma da ruwayar hadisin Sayyidina Ali, duk lafazin iri ɗaya ne. Daga Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ma yana da hadisi 109 a cikin Ibn Majah. Wannan shine na farko. Kala Sayyidina Ali ya ce, idza haddathtukum an rasulillahi, ko kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa ko, idan na zantar da ku bi hadisin, da wani hadisi an rasulillah, na ce da ku daga annabi ne, to fa zunnubihi, ku ringa kyakkyawan zato, ku kudirce a ranku, billazi huwa ahnahu, da abin da shi yafi cancanta ga annabi fiye da waninsa. Babu wani wanda zai faɗi magana sama da ta annabi, amma ba ku rinka tunanin ai akwai magana da ta fi ta annabi ba. Wa hadahu, ku rinka tunanin babu wata cikakkiyar shiriya da tafi cancanta kuma da maganar annabi. Wa taqahu, ku rinka ainihin tunanin, an gane, babu wani tsoron Allah mafi cika fiye da maganar annabi. Abin da ya kamata ku rinka kudircewa kenan. Kada da an faɗi maganar annabi ka rinka tunanin akwai magana da ta fita annabi, akwai shaidar da ta fita annabi, akwai maganar da za a gaya ma da za ta haifan ma da tsoron Allah sama da ta annabi, akwai ta. Ya ce to duk sanda aka ce muku daga annabi, annabi ya faɗa, kat.
Shine girmamawa ga annabi, shine ɗaukaka ga annabi, shine girmama hadisin annabi. Me zaka hararo zatarwa wannan magana da aka faɗa, ita za ta sa kai aiki da ita. Amma haka kana tunanin akwai magana da ta fita a hana, ta fita a hada, ta fita a taka, ba za ka yi aiki da magana annabi ba. Allah kuna ganewa? Duk sanda na ce muku annabi ya ce, to wannan magana ku ringa ɗaukar ta, ita tafi cancanta da a ɗauka fiye da ta wannan annabi. Shine a hanahu, ita tafi cancanta, an gane, da duk wata shiriya da za a ɗauka sama da shiriyar wani. Ita ce wacce take haifar da tsoron Allah sama da duk wata magana da za ka yi tunanin in mun batta za ta haifar da tsoron Allah. Jama'a kun ji, Allah ka datar da mu. Wannan ruwaya ta tabbata, ta inganta, ina fata an gane, saboda duk masu isnadin sahihai ne, an gane. Sai ita ce sai ta inganta mana waccan ruwaya, kuma duk labazin iri ɗaya ne. Sai ka ce hadisin Abdullahi dan Mas'udi shi ma ya inganta, amma bi hadisi Aliyin, da hadisin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. حدثنا علي بن المنذري حدثنا محمد بن الفضيل حدثنا المقبري. Shine sababin da bai inganta ba. Shi kuma wannan hadisi ne ma da'ifun jiddan, ƙyale shi ake waje guda, ba inda zai inganta, saboda makaburi matarukun ne. Shi kuma idan aka ce ma an samu wani mai ruwaya matarukun, an gane, kuma ba ƙara samun wani da ya rawaito ba saka, inda mun samu wani saka da ya rawaito irin wannan labazin da Allah ana gane shi kenan. Amma shi makaburi matarukun ne, don haka wannan hadisin, ko in ce asa hadisin nan, ana gane hadisi ne da'ifun jiddan, ko ka ce munkar, dan Allah ana ganewa. Dan haka ya tashi daga aiki, sai dai mu fassara ma shi dan ka ji. Ana ganewa da kyau ko? Saboda waye illar hadisin? Al-maqburi. An jaddihi, daga babansa, ana Abi Hurairah, ta daga Abi Hurairah. Shi ma Abu Hurairah yana da hadisi 631 a cikin wannan littafi namu da yake gaban nan namu na ainihin Sunan Ibn Majah. Yafi kowa hadisi a cikin sabon annabi. Dama shine aksaru ko, yana daga cikin aminal muksirina kuma ko shine kuma ra'isu me ra'isul muksirina ma fil hadisi, a wajen rawaito hadisin annabi shine shugaban masu yawan rawaito hadisin annabi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da Allah da yana da hadisi wajen 5631 nake ji, hadisin da yake da shi kenan da aka samu 5000 da wani abu, ba wanda ya fi shi yawa. To a cikin nan ina da hadisi 631. Anin nabi, ya karbo daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu qala, annabi ya ce, la arifanna ma yuhaddasu ahadukum anni al haditha. La arifanna, suka ce yana da ma'anar la ajidu, yana da ma'anar la ulfiyanna, irin wanda muka yi su a baya. Annabi ya ce kada in samu wani a rinka ba ɗayanku, kada in samu wani ɗayanku a rinka ba shi zancen hadisi na, a rinka zantar da shi hadisi na, an gane, hadisi na, wa huwa muttaki'un, yana kishingide ko yana zaune, ala arikatihi, akan gadansa na isa da mulki, akan gadansa mai kyau, an gane, akan karagarsa, an gane, ta isa. Fa yaqulu, sai ya ce, iqra qur'anan, karanto alqur'ani. Mun mai yadda da magana annabi ba kaji, kada mun samu mu alqur'ani kawai muka yadda da shi. Iqra qur'anan, kawai karanto mana qur'ani. Akwai ruwayar aqra'u qur'anan bisigatil mudari'i, nan iqra qur'anan umarni ne, karanto mana qur'ani. Mu mai yadda ba, gashi nan sun zo. An gane ko? Masu wannan aƙidar da khawarijawa ne da 'yan shi'a rafidawa suna da wannan aƙidar, ba su yadda da maganganun hadisan annabi ba sai alƙur'ani kawai. Daman da ka zo musu da hadisin annabi kawai za su ringa ma dariya. Ikira qur'anan, karanta mana qur'ani, mu ba mu da wani magana annabi, mu ba mu da wani hadisi, kada in samu in ji annabi. Ina fata an gane, kada in samu. Akwai ruwayar aqra'u qur'anan, ita kuma me ma'anarta? Karanto mana da yawa hadisi, karanto ni a ƙaro ƙur'anan kaji kai ni na dogara da ƙur'ani, karatun ƙur'ani kawai nake yi, shi kaɗai abin da ya zo min na yadda da shi, amma duk maganganunka da zaka zo min da shi na wani hadisai ban yadda da shi ba. Annabi ya ce kada in samu haka. Saboda haka akwai wannan ruwayar, ita ma an ka same ta kaji ma'anarta. Aqra'u qur'anan, ni qur'ani kawai na yadda da shi kaji. Ikra qur'anan, malam karanto mana qur'ani dan mu gazgata maganarka. Haka suke cewa. Annabi ya ce kada in samu haka.
Kada in samu haka. Ma qila min qawlin hasanin, an gane duk abin da aka faɗa na magana kyakkyawa ingantacciya, fa ana qultuhu, ni na faɗe ta. An gane? To wannan ruwaya in munkara ce, wannan ruwaya bata inganta ba. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, amma wannan hadisi dai an gane tare da cewa bai tabbata bai inganta ba, me yake nuna mana? An gane girman riƙon hadisan annabi. Kamar yadda muka karanta a farko hadisin Abu Huraira akwai shi muka fara ma a farko farko. Ina fata an gane wannan hadisai annabi sallallahu alaihi wasallama suna ɗaukar ma'anar cewa abin da alqur'ani ya halatta shi, ni ma abin da na halatta shi daidai yake da abin da qur'ani ya halatta, abin da na haramta shi daidai yake da abin da alqur'ani ya haramta. Da alqur'ani da hadisan annabi da suka tabbata daga bakin annabi malam duk ɗaya ne, duk shari'a ne. Da Allah ana ganewa? To shine ma'ana wancan hadisin shine ya tabbata, sai ka ɗauke shi ka kyala wannan. Dan Allah kuna ganewa? Tunda wancan din yana cikin ma'anar wannan. An gane wannan ruwaya bata inganta ba. An kiyaye da kyau ko? Saboda haka yanzu bai kamata ka ɗauke ta ka ce zaka kawo wannan maganar ba. Waccan in ka faɗa fahiya ghaniya, an gane ta wadatar an haza, dan alhadisu sahihu ghaniyun an dha'ifi, ballantana da'ifan jiddan ba. Hadisi sahihi idan da akwai shi in ka kawo ba sai ka ƙara kawo kuma wanda bai tabbata ba. Dan Allah ana ganewa, ya wadatar shi wancan in ka kawo shi. حدثنا محمد بن عباد بن آدم حدثنا أبي عن شعبة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة وحدثنا هناد بن السري حدثنا عبدة بن سليمان حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة. Wannan hadisi yana da isnadi guda biyu. Isnadin ƙasa shi ya ƙarfafa isnadin farko, saboda don haka hadisin yana da daraja ta hasan, ba sahihi ba ne, yana da daraja ta hasanun. Saboda me? Muhammad bin Amru hasanul hadisi ne, hadisinsa baya kaiwa zuwa darajar sahihi. Kuma abin da yasa a nan ma ya tsaya a matsayin darajar hasanun din saboda ruwaya ta biyu. Wa haddathana Hannad bin Sari, ita ta karfafe shi. Dan Allah kuna fahimta? Kun ga a nan Ibn Majah ai ruwaya bi ya kawo mana, isnadi bi ya kawo mana ko? Haddathana wa bin Muhammad bin Abbad bin Adama haddathana abi an Shu'ba an Muhammad bin Amr ana Abi Salamata ko? Sai ya ƙara kawowa ko? An gane? Wa haddathana Hannad bin Sari haddathana Sulaiman Abdatu bin Sulaimana haddathana Muhammad bin Amr, ai kun ga irin ta ce ko? Ana Abi Salamata, sai yasa sai ta ƙarfafa. Saboda haka shi Muhammad bin Amru an gane hasanul hadisi, duk inda ya kawo hadisi hadisin sa mai daraja hasan ne, ma'ana mai daraja B ne, bai kai daraja A ba. Don haka hadisin ya inganta daga Abu Huraira, asari ne daga Abu Huraira. Anna Abu Huraira, Abu Huraira ne qala lirajulin, ya faɗa ga wani mutum. Wane ne wannan mutumin? Ibn Abbas ne. Kaji fa, Ibn Abbas amman annabi shine abin da ya tabbata, shine wanda ainihin Abu Huraira ya faɗa gare shi, ya ce da shi ya bana akhi, ya kai ɗan ɗan uwana. Ukhuwatul islam yake nufi, ba ƴan uwantaka ta me ba, ta jini. Babu alaka tsakanin Abu Huraira da ainihin Banu Hashim da Ibn Abbas. Aya kai ɗan ɗan uwana, ɗan uwa a musulunci yake nufi, ukhuwa islamiyya yake nufi. Ya kai ɗan uwana, idza haddastuka an rasulillah, idan na zantar da kai hadisin annabi, na ce da kai annabi ya ce hadisan, fala tadrib lahu amsala, ka ringa kama wani misalai. Yanzu an ce kaza, yanzu da an ce kaza, kar ka ƙara. Me ke nuna girman maganar annabi ko da gallazawa wanda yake kawo maganganu da wasu ra'ayi. An gane Abu Huraira ne ya kawo hadisi ya ce annabi ya ce tawadda'u mimma ghayyarat, an gane, mimma ghayyaratuhu naru. Annabi ya ce a rinka yin alwala yayin da aka ci abin da wuta ta me ta canza shi. Daga baya aka soke wannan hadisin. Asalin duk abin da wuta kenan idan an dafa, duk abin da aka dafa in ka ɗauka ka ci, an gane da kyau ko, to ya ka sake alwala. Shine tawadda'u, ku sake alwala, ku yi alwala mimma ghayyaratin naru, daga abin da wuta ta canja shi. An gane, ai ma'ana ta dafa shi, in duk abin da wuta ta dafa shi ai ta canza shi daga inda yake da yana danye, yanzu ya zama dafaffe ko ya zama soyayye ko ya zama gashashe, ku sake alwala. Sai Ibn Abbas ya ce yanzu atawadda'u min alhamimi, atawadda'u min alhamimi, yanzu ruwan zafi kawai idan na taba shi.
Idan yanzu ne alwala da ruwan zafi sai a ce alwala ta ba ta yi ba, sai na yi alwala da ruwan sanyi. Fala tadrib lahu al-amsala, kakka ƙara irin wannan tunanin. Aka ce ma tabawa ake nufi, akalo ake nufi, la masuhu. Abu Hurairah ya ce da shi ci ake nufi, shi sai ya ɗauka wai tabawa ma ruwan zafi. Yanzu na taba ruwan zafi he na sake alwala, in ji Ibn Abbas. An gane, sai aka ce ba tabawa ake nufi ba, ci ake nufi. Idan na ce ma annabi ya faɗa, ka nutsu kawai, ka sallama, ka daina wani tawile tawile. Fala tadrib lahu amsala, ka daina kawo irin wannan misalan. Haka Abu Huraira ya daka wa Ibn Abbas tsawa. Za mu ƙara karanta wannan hadisin mun zo kitabut tahara insha Allah, zai ƙara dawo mana da shi. Da Allah ana ganewa? Nan ya daka wa Ibn Abbas tsawa ya ce kakka ƙara irin wannan misalan wanda ka ce me ake nufi, ban fahimci karatun nan ba. Wannan fatan an gane, amma ba an ce ma annabi ya faɗa ba. A yau irin su ne yanzu muka wayi gari muka tsinci kawo kanmu aka yi. An gane, irin wanda ba su je sun yi karatu tsakani da Allah a wajen malaman hadisi ba. An gane? Eh, sai ya ce ma ai Imam Tirmidhi ya ce kaza a waje kaza, ai Ibn Majah ya ce kaza a waje kaza. A shi ma a cikin muraja'a ce je ɗauko. An gane, a wani zindiki ne wanda shi ya wannan karatun ma ya bi ma Buharin ko ya bi Muslim ko ya bi Abu Dauda tun daga farko har ƙarshe, don ya samu ina ne zai dungu, ina ne mutashabihatu. An gane, allazina yatatabba'u yattabi'una ma tashaba ibtiga alfitnati wa ibtiga tawila. Haka Allah ya ce masu bibiyar abin da zai rikitar da kwakwalwar jahilai wanda ba su yi karatu ba. An gane, tuni suka yi wannan abin sai ya je ya ɗauko. Amma da za ka ɗauko ainihin wato Sunan Tirmidhi ka sa ma a gabansa, da Allah karanto mana shi daga farko zuwa ƙarshe mana, wallahi ba zai iya ba. Billahi allazi ba zai iya ba. Da za ka ɗauko mai Ibnu Majah, wai sai aka shi nan hadisin an kawo shi a cikin Tirmidhi. Da Allah ka taɓa karanta Tirmidhi daga farkonsa zuwa ƙarshensa a wajen wani malami da kuka yi karatu akalla shekara 2 shekara 3 karatun dandake? Zai ce ma bai ba. Ah, to ya ka gano wannan maganar? Sai ya ce ma muraja ce ya karanto wani littafi ne, wani gasur kumin zindiki ne. Ina fata an gane ko, wanda ya bibi kurin waɗannan dan ya me, dan ya soka abin da yake so ya soka na me, na zare kimar Allah, kimar annabin Allah, kimar hadisan annabi, sabon annabi daga zuciyarka, a raba ka da addinin Allah. Na rantsa da girman Allah a can ya gano. Amma kar ka ɗauka karatun ya shi a karan kansa ya je ya karanta shi a gaban malam, ya karatu na nutsuwa. An gane, ba za ka je na faɗa ma irin wannan maganganun ba, saboda karatu ya na Allah, na annabin Allah, ya fahimta, shari'a ta zo masa. Dan Allah ana ganewa, sai ka ga ba haka ba ne. Abin da ya faru, ya je ya ɗauko littattafai ne wanda suka yi ainihin ikai tatabbu'i ma tashabaha, abin da ake ganin watakila dungu ne. Ka san dungu ai haka yake yin sa, kana riga sai a yi ma haka, ba haka ba ne. Ina fata an gane. Kar ka ƙara, in baka gane ba tambaye ni, haka ya kamata ka yi. Ba fala ta darbu lahu, yanzu ne alwala da ruwan zafi sai a ce alwala ta warware, sai na sake alwala da ruwan sanyi, ba ka kamata ka yi ba. Ka tambaye ni. Da Allah ana ganewa? Eh, ka ce a yan ranka daɗe, wannan hadisi me ake nufi da shi? Ai abin da ake nufi in ka ci abin da yake dafaffe, ba shi kenan ba? Kaga, amma kai tsaye na faɗa ma magana annabi, fala idza haddastuka an rasulillahi hadisan fala tadrib lahu al-amsala. Haka Abu Hurairah ya ga Ibn Abbas malam. Jama'a ka ji ba karatun nan da kyau. To yanzu haka muka wayi gari malam, irin waɗannan kafin ka fahimta baka da muradin ka fahimta, kawai muradin ka musu, muradin ka jayayya, muradin ka kabatar da al'umma. Da an faɗa hadisin annabi, ai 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 kaza, ai kaza, ai kaza. A kiyaye, haramun ne malam. Ina fata an kiyaye. Ka tafi ka je ka karatun addinin Allah da gaske, an gane, da niyya ta dan Allah, dan ka fahimci addinin Allah, Allah zai ganar da kai. Wannan hadisi malamai suka ce yana nuna mana girman shi ma hadisan annabi. An gane, sannan yana nuna mana idan za ka yi wa mutum faɗa kar ka kaurar harshenka. Ka ji baka ji ya zagar ba, baka ji ya ga bakar magana ba, ya bana akhima, ya ma wani lafazi da jai za hankalinsa, dan ya ce ya dan dan uwana. Wannan magana ce da za ta sa ya ja hankalinsa, dan da ya ce kai kai Ibn Abbas, ba mamaki ya ki fahimta, ya kasa ganewa, wataƙila ya ci gaba da abin da yake ya kasa fahimta. Amma sai ya mar birrifiqi, ya bana akhi, ya kai dan uwana. Duk sanda na gaya ma hadisan annabi kada ka ƙara irin waɗannan misalai, ba a yi. Sai ga ya ɗauka. Haka ake yin nasiha, ba a yin ta da zafi da kausasa harshe. Da Allah ana ganewa? Eh, idan aka yi ta da kawai wataƙila ya ƙi ɗauka, ya ƙi ji. Allah ya datar da mu.
Qala Abul Hasan al-Qattan ake nufi, malamin sa ne, malamin Ibn Majah ne. Abul Hasan al-Qattan daga cikin manyan manyan malaman hadisi. Yace da ni haddathana Yahya ibn Abdullah al-Karabisi haddathana Ali ibn al-Ja'di an Shu'bata ana Amr bin Murrata misla hadisi Ali, irin misalin hadisin Ali radiyallahu ta'ala anhu. Aka ce a nan kamata ya kawo shi kafin ya kawo hadisin wa? Hadisin Abi Huraira. Na fata an gane, kafin ya kawo hadisin nan guda biyu na Abi Huraira, da wancan wanda bai inganta ba da wannan da ya inganta. A can da muka yi maganar an Aliyin idza haddathtukum an rasulillahi bi hadisin fa zunnu bihi allazi huwa ahanahu wa hadahu wa taqahu. Irin wannan hadisi fa shi fa wannan bawan Allah yake nufi fa. An gane, Amr bin Murrata fa shi fa yake nufi, misala hadisi Aliyin radiyallahu ta'ala anhu. Jama'a, da an kawo wancan hadisin ai nan ya kamata a kawo ko a ce qala Abul Hasan al-Qattani ko. Wasu malaman suka ce gaskiya mun rubuta Ibn Majah masu ɗau nusakha mun rubuta ba daga Ibn Majah din ba ne, ana sa ran wannan kuskure da aka samu watakila daga masu kwafa ne. Maimakon wannan hadisi na ƙala Abul Hasan al-Qattani su kawo shi a daidai ina kafin hadisan nan guda biyu na Abu Huraira. Ai kuna ganewa ko? A nan ya kamata ana gama hadisin Sayyidina Ali sai a ce ƙala Abul Hasan al-Qattani, domin hadisin daidai ke da irin wannan, ko ba haka ba ne? A nan ya kamata a kawo su kafin a kawo hadisan nan guda biyu nawa na Abu Huraira. Dan Allah kuna ganewa? Sai aka ce ana sa ran masu kwafe ne, kasan masu kwafe ana samun haka. Bayan ya gama sai kuma ya ga wannan hadisin, maimakon ya ƙara waccan ya dai ya kurin ya soka shi a nan wajen. Ana kiyayewa da kyau ko? Allah ya datar da mu. Babi da uku ya gama ma da kawo hadisai, an gane, da suke mana bayani akan girmama maganar annabi. An gane, duk kaurar harshe ga dukkan wanda ya saba maganar annabi. Yayin da aka ce annabi ya ce, ka ce wane ya ce, ko ai a mazhaba kaza an ce hadisi sahihi ingantacce ba a yi, a daina mala. Allah ana ganewa da kyau ko? To kaji yanzu zai kawo ma babu tawaqi fil hadisi an rasulillah, babun taka tsantsan daga yawaita kawo hadisan annabi. Taka tsantsan akan rawaito hadisin annabi malam, ka zama kawai ko da yaushe a ce ba za ka ringa taka tsantsan ba, ana tsoron za ka afka cikin narkon da annabi ya faɗa ga dukkan wanda ya mun ƙarya, wanda duk ya mun ƙarya ya tanadi matsugunninsa a wutar jahannama. To bari ka ji malam yadda magabatan mu suke taka tsantsan wajen rawaito hadisin annabi. Da an magana annabi ya ce, da an magana daga ina take, a ina ka samu hadisin, ka bi diddigi ka san ya inganta ko bai inganta ba, za ka ringa faɗe? Eh, to bari ka ji sahabbai da suka yi taka tsantsan, ballantana kai yanzu, ko ba haka ba ne? Ka yi karatun da ka je ka karanto daga tushensa, ka bi diddigi, me ake tsoro? Hashiyatin nuqsani aw ziyada. Ana tsoron kakkaiwa annabi ƙari ko kaiwa annabi ragi. Zai iya yiwa duk haddaka duk kiyayewarka ka manta, mantuwa za ta yi bujuru ma. An gane? To ko ka san hadisin ka kiyaye shi ka iya shi, malam ka kiyaye yawaitawa kamar yadda za mu ji yanzu. Jama'a ana ganewa? Shine abin da Imamu Ibn Majah yanzu ya mana babi ko ya kulla mana babi, babi na uku kenan, taka tsantsan akan rawaito hadisin annabi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا معاذ بن معاذ عن ابن عون حدثنا مسلم البدين عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن عمرو بن ميمون. Wannan ma yana ɗaya daga cikin zawaid na Ibn Majah, ma'ana wannan isnadi Ibn Majah ne kadai ya rawaita da ya kadaita da rawaito shi banda kutubus sitti, banda kutubul khamsa kenan. Ma'ana Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dauda, ina fata an gane, Nasa'i, Tirmidhi ba su rawaito wannan asarin ba. Ana ganewa? Ba su da irin wannan isnadin, shi kadai ne ya kadaita da rawaito wannan asari, an gane, da kuma wannan isnadi. Ana Amr bin Maimunin, daga Amr dan Maimunin tabi'i ne, kala ya ce ma akhda'ani ibn Mas'udin ashiyata khamisin illa ataituhu fihi. Yace ban taba kuskurewa, an gane, ban taba kuskure zuwa wajen Ibn Mas'udin ba da yammacin Alhamis ba.
Da Alhamis din, duk yammacin Alhamis ban taɓa kuskure zuwa majalisin Abdullahi dan Mas'ud ba. Ana gane karatun da kyau? Zuwa wajen Abdullahi dan Mas'udu yammacin Alhamis irin wannan rana kenan. Ina fata an gane, kamar ka ce wannan karatu namu da muke yi tun da muka fara da kai baka taɓa samun ranar da ka kuskure baka zo ba. Tun da nake illa ataituhu. Ina fata an gane. Fihi babu wata rana ta Alhamis da ta kuskure mun. An gane, babu wata rana ta Alhamis da ta kuskure mun ban je karatu wajen Abdullahi dan Mas'ud ba da yamma, yammacin Alhamis ban je ba. Dan Allah kuna gane mata? Kuna ganewa? Babu ita. Wani yana nuna mulazama ko? Mulazama yake nunawa. Yace fama qala, in ji Amr bin Maimunin ya ce fama samituhu li yaqulu li shay'in qattu. Da Alhamis sai naje, amma ban taba jin ya faɗi wata kalma ba. Li shay'in, ya faɗi wata kalma wani abu ba qattu. Kullum ga zamu je mu zauna, ba ban taba jin ya ce akan wani abu ya ce qala Rasulullahi ba. Ban taba ji ba. Kullum fa sai naje da yamma, amma duk zaman da muke ce qala Rasulullah, ka ji kai ko da an jima ka ce an qala Rasulullah, da an jima ka ce qala Rasulullah, da an jima qala Rasulullah. Shekarar ka 1000 fa yau da 400 fa ko da 42 tsakaninka da annabi ko? Shi ko kun ji fa dai yadda ya lazamci annabi, a wajen annabi ya haddace Qur'ani, amma ya ce kullum da alamun zan je ban taba ji ba ya ce qala Rasulullah. Falamma kana zata ashiyatin, wata yammaci, wata Alhamis kenan, yammacin wata Alhamis da naje, ƙala sai ya ce ƙala Rasulullah. Yau ya ce ƙala Rasulullah. Allah kuna gane karatun da kyau? Yau Abdullahi dan Mas'ud ya ce ƙala Rasulullah. Ƙala Amr bin Maimun ya ce fana kasa, da ya ce ƙala Rasulullah sai kuma ya sun koyar da kai haka. Hasbunallah. Ƙala ya ce, in ji Amr bin Maimunu, fa nazartu ilaihi, ba sai na kallar ba, fa huwa qa'imun, sai naga gashi a tsaye, muhallalatan azararu qamisihi. An gane azararu maballayan rigarsa, muhallalatan sun ciccire, gashi ne ma na cire yanzu dan ka gane karatun, dan ka gane. Da na kallar sai na ga muhallalatan azararu qamisihi, maballayan rigarsa, sai na gansa duk a ciccire. Kadiga rauraqat ainahu, idaniyarsa ta cika da hawaye. Wantafahat audajuhu, jijiyoyinsa na wuya nan su kukumbura. In ji ba Amr bin Maimuni ne yake ba mu labarin nan. Sai na kalli fuskar sa na ga idansa ya cika da hawaye. Sanda bai ce qala Rasulullahi, kawai ya sunkuyar da kai yana tsaye. Yace na ga idansa ya cika da hawaye, na ga jijiyoyin wuyansa nan su ake cewa audaju, wanda idan an yanke su dole mutum ya mutu, baya rayuwa, dole dabba ta mutu, su kukumbura. Qala sai ya ce auduna zalika, ko kuma ƙasa da haka, au fauka zalika, ko sama da haka, au qariban min zalika, ko kusa da haka, au shabihan bi zalika. Kawai abin da ya ce kenan, kawai abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa kenan. Qala Rasulullahi, sai ya ce duna zalika, au fauka zalika, au me, au qariban min zalika, au shabihan bi zalika. Yace kawai abin da ya faɗa kenan. Anan ya tsaya kawai malam. Wannan hadisi, wannan asari, malamai suka ce me yake nuna ma kenan? Duk sanda ka ce qala Rasulullah, annabi ya ce, sai ka ce to in ka tabbatar maganan nan da lafazi ka faɗa, da ma'anarta ka kawo, ba da lafazin annabi ka faɗa ba 100%, sai ka ce to annabi ya ce, to ko haka, ko kuma sama da haka ya ce, ko kuma maganar da ya faɗa ta yi kama da abin da na faɗa, ko kuma tana kusa da abin da dai na faɗa ɗin nan yana kusa da abin da annabi ya ce. Don amma ku ji faɗin takazan zan fa. Ka in ka ce ƙala Rasulullahi, to idan ka tabbatar maganar nan ta annabi ka faɗe ta ne da ma'ana, baka kiyaye lafazin ba 100%, to ka ce to jama'a wannan magana da na faɗa muku ta annabi, to ne mata kyakkyawan da ya zato insha Allahu ta kusa da dai irin abin da annabi ya faɗa, ko tana kama da abin da annabi ya ce, ko tana kusa da abin da annabi ya ce, ko kuma Ta yi dai ko sama da abin ko dai irin yadda aka saboda takatsantsan shine fa mahallin karatun da Allah kuna ganewa. Lallai yayin da duk rawaito maganar annabi da ma'ana, to ka faɗa haka, ka ce auka ma qala qala rasulullah, sai ka ce auka ma qala, ko kuma annabi da ya faɗi qariban min zalika, au shabihan bi zalika, au fawqa zalika, au duna zalika. Kaji abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa kenan. Malam wani yana nuna mana taka tsantsan na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama akan maganar annabi. Ran da ya faɗa kaji hawaye ne ya ringa zuma mar saboda tsoron kada ya je ya faɗa abin da ba annabi bai faɗa ba. Kaji inda ba abin da ya dame mu wala da inda muka zauna mu ce annabi ya faɗa. Malam, me ingancin hadisin? Wallahi ban sani ba. Baka sani ba ka faɗa? Malam, wannan magana da ka faɗa da kace daga annabi, waye rawaito ta? Hadisin nan ya tabbata ko bai inganta ba? Dan shine sharadi. Kana da yaqini annabi ya faɗa? Sai ba kana da yaqini annabi ya faɗa zaka faɗa. Amma in dai kana zato ne ma kar ka kawo ta. Dan haka Imam Muslim ya rawaito hadisin, wanda duk yake zato, an gane ko ya tabbatar ko yake zato, annabi ya ce kada faɗa hadisin. Ya ce ina zaton annabi ya ce, sai ka yi yaƙini sannan za ka faɗa. Shi ne bin diddigin da ake ya zamo ko yanzu na faɗa sai na ce muku hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba. In Allah da kuma har mu gama haka za mu ringa yi. In hadisin nan iya gwargwado sai na yi bincike, sai na tabbatar in bai inganta ba zan ce muku bai inganta ba, in ya inganta zan ce ma ya inganta. Iya bincike na, iya gwargwadon iko na da na yi. Dan Allah ina fata an gane ni bibiyar littattafan da na yi da bibiyar sharhin hadisan da na yi da bibiyar maganganun malamai da aka yi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا معاذ بن معاذ عن ابن عون عن محمد بن سيرين قال يتي كان أنس بن مالك. Anas dan Maliku ya kasance shi ma yana da hadisi 279 a cikin Ibn Majah. Yace Anas dan Maliku ya kasance idza haddasa an Rasulillah, idan ya zartar da hadisan wani hadisi an Rasulillah daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa faraga minhu, idan ya gama faɗar hadisin annabin, ƙala, sai Anas ya ce au kama ƙala Rasulullah. Wannan takatsantsan ce, shine abin da ya tabbata. Duk sa'in da ka rawaito hadisin annabi da ma'ana, kana jin a ranka dai ma'anar ka kawo ba ta zama lafazin irin na annabi 100% ba, sai ka ce au kama ƙala Rasulullah. Wannan hadisi na faɗa muku, to ina kyakkyawan zaton kamar haka dai annabi ya faɗa. Dan Allah ana ganewa wannan me yake nunawa? Taka tsantsan ce daga sahabin annabi Anas dan Maliku. Da Allah ana ganewa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. In Allah dan na gana nan za mu iya tsayawa. Wannan asali shi ma sahihi ne, ya tabbata ya inganta daga Anas dan Maliku din. Allah madaukakin sarki ya jimanci lamarin mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa, idan Allah kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ina jin ka. Yawan hadisin sa? Bari in gani. Abdullahi dan Mas'ud yana da 131 a cikin nan, yana da hadisi 131 ne hadisin da yake da shi a cikin nan ainihin Sunan Ibn Majah. Ya Allah, muna roƙonka dan falalarka, dan jinkanka, dan buwayarka, ka kwantar da hankalinmu, ka kawo mana ɗauki. Allah, Allah ka ba mu lafiya cikakkiya ingantacciya. Allah ka hore mana biyayya a gare ka, ka kashe mu bisa biyayya a gare ka, ka kashe mu bisa sunnar annabinka. Ya Allah, fitintunu da suka taso, Allah ka mana maganin su. Allah, duk inda muminai suke, Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki a duk inda bawanka muminai suke, Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma inna nas'aluka fil khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa anta ghafira lana wa tarhamana wa tatuba alaina wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra maftunin, faqbidna ilayka ghayra maftunina, faqbidna ilayka ghayra maftunina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin. Darraham.